Kaga shekara 6 nan mutum 40 suka amshi shahadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin aka hana su ne har sai da ya kai ma neman su ake yi a kashe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya tattara sashin su ya tura su Habasha akan su tsayar da addinin su. Yau ina a ce sahabbai su dawo duniya su ga yadda ake bautan Allah, su ga yadda addinin musulunci ya mamaye ko'ina, su ga yadda musulunci daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata yana zaune suka ce ya Rasulullah, ka ji abin da muke fama da shi. Sai ce idan kun yi haƙuri, wallahi wata rana mace za ta tashi daga Sana'a a Yaman za ta zo Ka'aba, ta zo ta yi dawafi ta koma ita ta kadai ba maraki, ba ta tsoron kowa sai Allah. A lokacin sabo suna ganin wai da ba dan annabi annabi ba ne, amma a ce mace ta taso daga Sana'a ta zo Maka ita kadai. Sai gashi sun gaggani, wasu daga cikin sun gani. Shi yasa manzo Allah yake cewa wanda ya tsawon rai a cikin ku zai ga lamari, zai ga lamari. Sai da ya zo ma lokacin da in aka ce da sahabi guda ɗaya a nan, to tururuwan da za a dinga yi na zuwa ganin sahabi abin sai ya baka mamaki. Allah ya kara ma annabi daraja.